Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsaya ka kalli cikakken bidiyon yadda aka gudanar da jana'izar sallar gawar tsohon shugaban ƙasar Najeriya watakon Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka abubuwan da suka faru a wajen jana'izar tasa ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa, duba da irin yadda al'ummar da ya tara suna da yawa a garin Daura. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakken bidiyon, ku saurara ku kalla dukkan abin da ya faru a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Cikakken bidiyon yadda aka gudanar da jana'izar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka an kawo gawar tasa daga ƙasar London. Haka zalika mutane da yawa sun halarci wajen sallar gawar tasa, inda a yanzu haka mutane da yawa tun daga filin jirgi suka halarta har izuwa rako shi izuwa garin Daura, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da mutuwar tasa, domin a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa Allah ya ji ƙanshi kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken bidiyo ka tsaya ka saurara domin ka ga yadda wannan jana'iza ta kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ga yadda wannan bidiyo ya kasance na yadda aka gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin, wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi, haka zalika suna bayyana cewa Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun yi fatan alkhairi, haka zalika mu ma a halin yanzu babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji kansa kuma Allah ya yafe mai kurakuransa gaba ɗaya. Domin mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu mutane da yawa a yanzu haka sun fito sun bayyana cewa sun yafe wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya abin da ya musu. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka daga kan kujera, mutane da yawa sun bayyana cewa ba za su yafe mai ba akan abin da ya musu. Amma a yanzu haka bayan mutuwar tasa, mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa sun yafe mai bisa abin da ya yi musu. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa yafiya ita ce tafi alkhairi dangane da mutuwar tasa. Muna fatan Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan labarin da ka saurara da kuma bidiyon da ka kalla na jana'izar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin Muhammadu Buhari? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.